PID wato pelvic inflammatory disease. PID, ma'anar PID ana nufin idan abubuwan da ke cikin maran mace, wato ma'aifanta da su ovaries ɗinta da su fallopian tubes ɗinta, idan suka kumbura shi ake ce ma PID. Wannan P ɗin ana nufin pelvic, wato mara kenan. I ana nufin inflammatory, wato kumburi kenan. Shi kuma wannan D ɗin ana nufin disease, wato cuta kenan. So idan mace ta samu abubuwan da ke cikin maranta suka kumbura saboda wani matsala, saboda wani cuta, shi ne ake ce ma PID. Abubuwa da yawa suna iya kawo mata PID, cikinsu akwai infection. Idan mace ta samu infection ko ta mafitsara ko infection na wannan maran, shi ne sai a ce mace ta samu PID caused by infection. Abubuwa da yawa suna iya kawo wannan PID ɗin kamar yadda na ce akwai infection, akwai su hormonal imbalance, akwai su ovarian cyst, akwai su PCOS, akwai su high prolactin da sauransu. So in normal circumstances idan mace ta samu PID, wato a yanda aka sani idan mace ta samu wannan PID ɗin, in har infection ne ya kawo mata kuma infection ɗin nan na mahaifa ne, akwai maganin da za a bata a asibiti, bayan kwanaki zuwa satuttuka wannan infection ɗin zai tafi. Amma duk PID ɗin da za a magance wannan watan a magance ya dawo, gobe a magance ya dawo, jibi a magance ya dawo, to ba infection ba ne. Akwai abin da ke faruwa yake sa wannan mahaifar, wannan maran yake kumbura. Saboda mu a likitance a yanda aka sani idan aka samu inflammatory, wato idan aka samu kumburi na kowane sassa na jiki, yana nuna maka cewa akwai matsala, ka ɗauka action. Duk lokacin da jikinka ya nuna maka akwai kumburi, to mu wannan yana nuna mana akwai matsala, to ka ɗauka action. Don haka idan kina fama da PID kullum kullum kullum, an yi maganin, an yi maganin bai tafi ba, Hajiya, hormonal imbalance ke damunki ko kuma PCOS. Mata da yawa masu PCOS suna fama da wannan PID ɗin, mata da yawa masu high prolactin, hormonal imbalance suna fama da wannan PID ɗin, matan da suka yi family planning suka samu matsala suna fama da wannan PID ɗin. Don haka idan kina fama da PID da yawa kamar yadda na ce yayi yawa, don Allah a bar wannan scanning ɗin da wannan test ɗin fitsarin, a je a duba hormones ɗinki.